Haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To, mun shiga zagaye na biyu wanda za mu gabatar muku da bakonmu. To Adama, barkamu da dawowa. To madalla. To masu kallon mu, za mu gabatar da bakon namu wanda ko da yake ba bako bane sosai, amma bakon ne dai sama-sama, wato Alhaji Sani Muhammad, wanda aka fi sani da Sanin Kumo, wanda ɗan siyasa ne, ɗan kasuwa, sannan mai sharhi kan al'amuran siyasa, wanda kuma a yau da shi za mu fafata a cikin shirin namu na sharhin jaridu a wannan safiya. To Alhaji Sanin Kumo, barka da shigowa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da shigowa.
Barkanki dai.
A gurguje saboda yanayin lokaci, bari mu fara kallon wannan tirka-tirka ta ajiye murabus na Badaru Abubakar, ministan tsaro, da kuma dawo da Christopher Musa, wanda aka kore shi kwanaki 39, yanzu aka sake dawo da shi. Wasu na ta wato sharhi kan wannan al'amari cewa me ya sa aka yi haka, shin Badarun ma da gaske murabus ya ko koransa aka yi daga kan, me hikimar kuma dawo da Christopher Musa a daidai wannan lokaci da ake ganin da gaske matsalolin tsaro sun yawaita tun bayan cire shi?
Gaskiya ne. To bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Wato Malam Umar, in mun kalli batun cire shi CDS, wato Christopher Musa, da kuma masu sharhi ko yawan maganganu da ake na cewa bayan tafiyansa sannan sai wato matsalolin tsaro ya ci gaba da faruwa a sassan wato ƙasar nan, musamman a yankin arewacin Najeriya. Wasu na kallon hakan yana da nasaba da cire shi. Amma akwai buƙatar ko mu kalli abun ta wato mahanga guda uku. Da shi kansa wato minista mai murabus ɗin, shi Badaru Abubakar Talamis. Na farko dai, Christopher Musa jami'in soja ne, kuma ina tunanin cewar tun daga lokacin, in ka koma baya lokacin Goodluck Ebele Jonathan, bana jin akwai wani shugaban sojoji da aka yi wanda ban sani ba ko da Attahiru ya yi nisan kwana, watakila zai zamto ya karɓi ko ya farin jini irin yadda shi Christopher Musa ya yi farin jini a wurin 'yan Najeriya, ake kuma yabawa ba tare da kallon sa a matsayin wata kabila ko kuma wani abu daban, misali mu 'yan arewacin Najeriya. So ya gudunmawansa gwargwadon da zai bada a arewa maso gabas a yaƙin Boko Haram, yana da wannan rekod ɗin, an sani. Sannan kuma akwai alaƙoƙi mai kyau wanda yake tsakaninsa da mutane. Sannan kuma a wani ɓangaren ma ana kallon cewar yana da ra'ayin kamar cewa shi bai goyi bayan a yi sulhu ba da wato su 'yan ta'adda. A wani ɓangaren kuma ana ganin cewar ya yarda da cewar a yi sulhu idan mai sulhu zai ajiye bindiga ya ce ya tuba baki ɗaya, idan ko baka tuba ba a yaƙe ka yaƙi na kai tsaye. Saboda haka a lokacin da aka zo aka wayi gari cewar an tuɓe Christopher Musa, mutane sun zo da ra'ayyuka da masu sharhi da fashin baki daban-daban, wadda in ka kalla za ka ga akwai wanda suke ganin cewar wato kaman abin yana da nasaba da wani attempt da aka ce ana ƙoƙarin yi wa shugaban ƙasa, ka sani, wanda har aka kama wasu jami'an sojoji wanda suke hannu. Wannan ana kallon cewar wala Allah ba zai iya ba wa shugaban ƙasa kariyar da ya kamata ba ne. A'a, lokacinsa ne yayi, an dai wayi gari an tuɓe Christopher Musa. So abin da ka tambaya a kai cewa shine me ya faru bayan tafiyan Christopher Musa da hare-haren 'yan bindiga ya karu? So abin da nake son ce a nan cewa shine ba bayan tafiyan Christopher Musa ba, daga lokacin da shugaba Trump ya yi magana akan wato kisan bangarancin mabiya addinin Kiristanci a Najeriya ko arewacin Najeriya, daga wannan lokacin ne ni a tawa fahimtar a wannan lokacin hare-hare ya karu, Boko Haram, ISWAP da kuma su bandit ɗin da suka ci gaba da shigowa wasu yankuna har da jihar Kano, wadda a baya da babu, wani ɓangare a jihar Bauchi, wani ɓangare a jihar Gombe, wadda duka an samu hare-haren 'yan bindiga wanda a baya babu wannan ɗin. An tawa fahimtar ba wai don tafiyan Christopher Musa bane ba, ba tare da ina kallon sa a matsayin ba mai ƙoƙari ba. Ina fata ka fahimce ni. So in ka kalli shi ko Badaru a matsayinsa na babban ministan tsaro, dama duka kowa ya ittifakan cewa Badaru bai cancanta ya zama shugaban tsaro ko kuma ministan tsaro ba a matsayinsa na wadda ba field ɗinsa ba ne, bai da wani kwarewa a ɓangaren abin da ya danganci.
To amma abin da ya ba mutane mamaki shine in har koran Badaru aka yi, me yasa aka ƙyale Matawalle? Shi ma ai ba fannin sa ba.
Eh, to kasan an ce bacin shugaba Trump Abinda masana ko masu sharha kan al'amuran yau da kullum suka duba cewar shin shi Trump wato ya zo ya yi murza gashin baki ne a Najeriya, ko kuma ya tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro saboda wasu manufofi da yake ƙoƙarin ginawa tasa ko kuma na kasuwancin su na da suke yi na ƙasashen Afirka.
Ko abin da ya faɗa duk barazana ce.
Eh, barazana ce gaskiya. Mafiya yawan masu sharhi sun kalli haka ko kuma masana akan barazana. Ni ma kuma na shiga daga cikin layin masu kallon cewa barazana Eh, dole Najeriya ta tsorata, amma abin da ya tabbatar mana da cewa barazana ne cewa shine kaga gwamnatin Najeriya, Malam Umar, an waye gari ta janye batun yarjejeniyarta da Rasha na wato samar da tsaro na wanda za a yi jami'an tsaron da su yi gadi ko kuma su kula da tsaron Najeriya ko kuma da bayanan sirri da sauransu.
Amma ba a tsorace muke fa mu 'yan Najeriya.
Yan ta janye wannan yarjejeniya, ta mai da shi da wa ƙasar Amurka. Kuma wato cire Christopher Musa bai zo ba sai bayan dawowan, sorry, dawo da Christopher Musa da kuma cire shi Minista Badaru bai zo ba sai bayan dawowan wato wakilan shugaban ƙasa da suka tafi Amurka, wato da shi National Security Advisor kenan, da suka tafi aka tattauna, sai aka ce to daga cikin condition din ita ƙasar Amurka ne da ta ba da ko shugaba Trump na cewar a yi mata haka. Abin da ya sa na ce za mu kalle shi a mahanga guda biyu ko uku.
Amma jita-jita ne.
idan Jita-jitan da, amma kuma watakila idan na kai gaci ka iya fahimtar ko akwai gaskiya a ciki.
zama gaskiya.
Na farko, abin da ya fara sanya Trump ya yi magana a Najeriya cewa shine akan mu mutanen arewa ne aka yi magana cewa musulmi suna yi wa Kirista kisan kiyashi, ba a Najeriya ba aka ce, a arewacin Najeriya.
Aka ce.
Saboda haka na farko in ka kalli, ni ana fahimta ina ganin kaman an dawo da Christopher Musa ko da matsayinsa na jami'in soja ne, watakila dan a yi balancing ne da waɗanda ake kallon cewar ana yi musu irin waɗannan abubuwan, which is ba haka ba ne ba. In ka kalli yadda aka ɗauko wato shugaban wato hukumar zaɓe ya zama wadda aka sauya da shi, da kuma shi kansa Christopher Musa ɗin da ya canji Badaru Abubakar, duk da profession ɗinsa ne a matsayinsa na jami'in soja, amma ina ganin kamar hakan ana da so a haƙurƙutar da zuciyar wato mabiya addinin Kiristanci da nufin cewa to gashi an ƙara dawowa da babban minista a matsayin nasu. Ka gani?
Wato kyakkyawar siyasa ce.
Yawa, kyakkyawar siyasa ce.
Dan dai a daidaita.
A daidaita. Sannan na biyu kuma shine kasuwancin Amurka, wadda in ka kalla za ka ga an yi taron wato Majalisar Ɗinkin Duniya da aka saba yi kaso na 78, na 79, na 80. Na tabbatar da cewa na san baka ga shugaba Tinubu a wurin wannan taron ba, yana tura Kashim Shettima mataimakinsa, wadda kuma wuri ne wadda ake haɗa shugabannin ƙasan duniya. A nan ne ake samun wato connection da duka shugabanni.
Kuma yana zuwa wasu tarukan wasu ƙasashe.
da sauransu. Yana zuwa wasu tarukan wasu ƙasashe. In ka kula kamar ya bar Faransa ma ya zo ya rantsar da wannan chief joji, ya kuma ƙara komawa France, wadda amma bai je ƙasar Amurka ba. Kuma duka masu sharhi kullum da masana suna faɗin cewar wato kaman babu jituwa. Wasu ma na kallon cewa shugaban ƙasar kaman bai isa shiga ƙasar Amurka ba. So muna kallon cewar sai aka shirya wani wasan kwaikwayo da waɗanda suka rubuta wannan takardar da wanda ya je presenting wannan takardar wato a majalisar Amurka, na cewar ana kisan wato wa mabiya addinin Kiristanci. A matsayin mu na 'yan arewa, misali ne dan jihar Gombe wadda na fito daga karamar hukumar da muna zaune da Krista da Musulmi, wadda mu mun tabbatar da cewar babu wannan abin in a arewacin Najeriya ake faɗi, amma kuma Eh, akwai wasu jihohi.
Amma akwai wasu jihohin.
In akwai wasu jihohi haka ake kashe musulmi.
Akwai Plateau,
To Plateau State kan ma ana kashe wato musulmi ne. Yawa, in ka ɗauko maganan Plateau State, yawa, ana kashe musulmi ne a Plateau State.
A sosai. Gaskiya ne.
Dan in ka ɗauki wani ɓangaren cewa shine a wani ɓangaren state ne, dan Plateau State ne. Saboda haka na san Plateau, na san abubuwan da yake faruwa a Plateau, na san kuma garuruwan musulmi sama da guda sun fi yawa, sama da guda ɗarurukan garuruwa wanda aka tashe su, wanda yau babu su, kuma a baya da al'ummar mu sun rayu a wannan wurin.
Kuma su Kirista sun fi yawa ma a can.
Saboda haka wannan an shirya wani wasan kwaikwayo wanda za a yi amfani da shi a fannin tattalin arzikin Amurka, wadda an hango ta tana yawon kasa ne zuwa ƙasashen Larabawa wajen neman gudunmawa. Wannan ya sanya an kalli da dama cewa kamar tattalin arzikin ƙasar yana yin ƙasa. Saboda haka mu muna kallon cewar kamar an ɗauki wannan wanda ya tafi ya je daga jihar Benue ya je ya yi jawabi cewar ga abin da yake faruwa, kuma Amurka ta karɓa har ta kausasa.
An ɗauke shi ko ya je?
Ya je. Ta kausasa murya.
Ma'ana wasu suka ɗau nauyinsa ko
Wato in shi yasa aka ce ai kaman an shirya wani abu ne, wato a dramance wasan kwaikwayo ne. So lokacin da ya yi jawabinsa, kaga shugaban ƙasar Amurka ya karɓa, har ma ya nan take ce ya tura ɓangaren wato sojojin ƙasar a kawo masa yadda za a kawo Najeriya hari, ko ta sama ko ta ƙasa ko ta kaza. To anan ne aka tauna a tsakuwa din.
Saboda haka 'yan Najeriya sun ji tsoro a shugaban ƙasa kuma dole ya ɗauke alakarsa da yake yi ya mai da ita zuwa ƙasar Amurka, domin dama yana nuna musu alaman cewa kamar ba za su jitu ba ko kuma ba zai alaka da su ba. Saboda me? Saboda wato wasu zarge-zarge da ake yi shugaban kasa din, wanda ka sani an yi zarge-zargen batun Chicago, batun fataucin miyagun ƙwayoyi, batun wasu abubuwa daban-daban waɗanda suka yi zarge-zarge a wannan lokacin, wadda ana ganin kamar ba za su jitu ba. To rashin jituwar Amurka da Nigeria, ka sani, wani abu ne wanda zai iya sanya ita Amurka ta rasa wasu abubuwa masu yawan gaske a ɓangaren tattalin arziki. Amma yanzu da aka zo da irin wannan dabaran, sai ka ga nan take an sauke wato shi ministan, wato Badaru, an dawo da Christopher Musa. Abinda zai maka daɗi ko min daɗi a ƙarshe a nan wurin shine wa sai ka duba cewar wato amsar ta samu a dawowar Christopher Musa na cewar da ƙarya ake yi wa musulmin arewa da ake maganan cewar yana ƙiyayya wanda ba musulmi ko kuma misali Krista ba, domin duk platform ɗin da aka sanya hoton wato Christopher Musa a sanda ake maganan cewar an dawo da shi ko ya gana da shugaban ƙasa na sa'o'i, ka je ka duba ka gani, iban da fatan alkhairi da yabo da murna da kuma duk wanda suke magana a gidajen rediyo ko gidajen talabijin, 'yan arewa musulmi duka ba su kalli Christopher Musa a matsayin Krista ba ne ba.
Gaskiya ne.
Wannan amsa ta samu.
Wannan ta fito. Ina ga saboda yanayin lokaci bari mu je ga harkar siyasa. Na san Adama ma tana da tulin tambayoyi a cikin wannan jarida. A rigima ta PDP ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Ana magana cewa gwamnan Taraba zai dawo jam'iyyar, zai fice daga PDP ya dawo jam'iyyar APC. Ina ga sace matan nan na Kebbi ya takaita shigowarsa. Sai kwatsam kuma ba zato ba tsammani jiya Adeleke shi ma ya sauya, bai dai shigo jam'iyyar APC ba. Ina jin kin karanta cewa sai nan da kwana 13 wataƙila za a san makomarsa. Wannan rigima ta PDP ko anya kafin a shiga zaɓe za su saura da wasu gwamnoni kuwa?
To gaskiyar magana, Malam Umar, jam'iyyar PDP a wato an riga an kashe ta. Idan ka kalli yadda abubuwan suka wakana na tsita kanta, wato in ka kalli babban ministan babban birnin tarayya Abuja, wadda ba na manta a wannan zauren mun taɓa tattauna da kai na cewar na gaya ma cewar ba wanda ya isa ya ce Wike yana working ne don a kare jam'iyyar PDP ko kuma don jam'iyyar PDP ta ci zaɓe a Najeriya. Na taɓa gaya maka wannan cewa lallai dole kowa zai amince da ni idan na ce Wike zai working ne domin mai gidansa da ya bashi minista ya kuma ƙara dawowa ya samu nasarar cin shugaban ƙasa. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya hana wato PDP zaman lafiya da kuma wato rashin kallon kasan PDP din tana da akwai elders center wanda su yanzu ka kalli tsohon gwamnan jihar Jigawa misali Sule Lamido, wadda bai taba fita daga cikin jam'iyyar ba, ya yi iya kokarinsa wajen danne zuciyarsa ba tare da ya bar fatin ba, duk da abubuwa da dama sun faru tsawon shekaru wanda ya kamata a ce an same shi daga cikin wanda ya sauya wato sheka, amma hakan bai yiwu ba. So in ka dubi kuma bayanin tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau, wannan zai gwada maka cewa da yadda aka samar da wato Tanimu Turaki zama sabon shugaba a ɓangaren su Kauran Bauchi, wadda ya ce sun je jihar Adamawa ne a gidan gwamnati aka zauna, ya ce a nan take kuma ga shi gwamnan Adamawa ga shi Kaura, aka ce wato wanda yake da buƙata ya tsaya takara a cikin su ya ɗaga hannu. So Malam Ibrahim Shekarau yana da buƙata, kuma shi ma Tanimu Turaki. An ce su je waje su tattauna, wannan daga bakin Malam Ibrahim Shekarau kenan, su je waje su tattauna a tsakanin su su da mutum guda, wadda Malam Ibrahim Shekarau yana da ra'ayin kansa na cewa zai tsaya wannan takara din, amma kuma an yi maganan cewa to ya kamata fa a ce an kira su Sule an sanar da su. Lokacin da aka buga su Lamido waya sai ce shi bai yadda ba, shi ma yana da buƙata ya tsaya takara. So daga nan aka fito ba tare da Malam Ibrahim Shekarau yana faɗin cewar ya tsaya a gefen gwamna Fintiri an ɗauki hoto, ba cikin jin daɗi ne ya tsaya ba, domin kada ya bar wurin ne a ce saboda wannan abin ya faru, domin sun zantar da hukuncin cewar a shi wato Tanimu Turaki zai zama shine shugaban jam'iyya. To Malam Umar, wanda aka ce shine jam'iyya shugaban jam'iyya daga gidan gwamnatin Adamawa, kuma sai ka ji shi shine shugaban jam'iyya kuma daga Ibadan bayan convention. So already kaga an zaɓe shi kenan.
An zaɓe shi.
An zaɓe shi anan. So ka ji kuma batun ɓangaren shi a tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido da yake maganan cewar ba za su fita daga cikin jam'iyyar ba, amma dai za su yi aikata Kusan ko menene. So duka rikici ya barke a cikin jam'iyyar PDP ta ko ta ina, wadda a yanzu hakan na tabbatar maka da cewar kaga a makon da ya gabata Atiku Abubakar ya ce yanzu ne shi ma ya shiga cikin sabuwar tafiya. Watakila dama ya jinkirta ne shi ma ya ga yaya jam'iyyar za ta kaya.
Kuma tun da ya ga babu alamun
Babu alamun daidaito a cikinta. To yanzu in ka duba, akwai faɗan cikin gida kenan na asalin a ɓangaren masu hankali a cikin jam'iyyar. Sannan kuma akwai ɓangaren masu mulki, wadda daga cikin bayanan Sule Lamido zaka ga yana maganan cewa abin da Kauran Bauchi ya ce, saboda wato yana gwamna ne, ya ce kuma shi ma da ya yi gwamna yana da wannan damar ya yi makamancin irin haka, ya yi mentioning wasu gwamnonin ma wadda sun yi irin wannan din. So in ka kalla zaka ga cewar yanzu gwamna kace gwamna Adeleke ya fita daga cikin jam'iyyar PDP, to ai ba wani jam'iyyar da zai koma an ba APC ba. Amma sai mu kalli kuma tayin da ake raɗe raɗin cewar an yi wa gwamnoni, wanda ake faɗin cewar, ba ni Sanin Kuma ne na zo da wannan maganan ba, an ce akwai kimanin kuɗi naira biliyan 250 wanda aka ware za a baiwa gwamna idan ya shiga jam'iyyar shugaban ƙasa. Sannan kuma an ce me? An ce akwai 1 biliyan da za a bawa mai kujeran sanata, akwai naira miliyan 500 da za a bawa rep, wanda idan ka shiga za a baka somin taɓin 100 biliyan, in ka gama ka shiga cikin jam'iyya a cikata maka kuɗinka. Saboda haka yanzu duka gwamnoni suna komawa zuwa jam'iyyar APC. Ai ka tabbatar dai Adeleke da ya fita ba ADC zai shiga ba.
Me yasa aka yake?
Eh, so ba zai taba shiga ADC ba, jam'iyyar shugaban kasa zai koma, da shi za a fafata.
Tunda ma dan yanki, ko ba komai dai dan yankinsa ne.
Ko ma da ba dan yankinsa ba dai, in ka kula zaka ga yanzu in ka kalli jihar Niger, Zaka ga irin jihar Niger, irin jihar sauran jihohi dai da ka sani na arewa maso yamma, wadda kaman PDP jiha ɗaya ce take da shi a arewa maso yamma din, ina ga ita ce Zamfara State,
Kuɗin da yake da shi ne yake nema.
Zamfara.
wadda ake kaiwa da kawowa. To duka suna ƙoƙarin nuna goyon bayan su 100% wa shugaban ƙasa na APC, kuma suna dulmai da duka waɗanda suke cikin wannan jam'iyyar na PDP su dawo da su cikin jam'iyyar su, kuma sannan a yi amfani da ƙarfin mulki, ƙarfin kuɗi, ƙarfin iko da duk abin da za a amfani da shi a ga an kawo. Waye ne kake expecting din cewar yanzu idan ya shiga takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP zai iya zuwa ya goga wuya da Asiwaju? Wa kake expecting cewar akwai? Ba na ganin cewa to Atikun ya tabbatar maka yanzu ya yanki katin jam'iyyar ADC a garin su, a mazaɓarsa. Bi ma'ana ya yi bankwana da jam'iyyar, watakila sai idan wata rana zai iya dawowa watakila, amma dai a yanzu jam'iyyar, kaga yadda suka zo suka yi a nan a headquarters secretariat PDP na doke-doke na marin sanatoci, yin kaza da sauransu da abubuwan da ya faru. Wannan duka shi yake nuna ma cewa shine ba fatin.
To Allah ya na ga baki yana rawa.
Tunda Tinubu ya hau gwamnati, ana zargin ba taɓa biyan 'yan kwangila ba. Hakan ake tunanin watakila dai tura ta kai su bango har yasa suka fito suna zanga-zanga. To kana ganin gwamnati ta kyauta ko kuma ma dai kamar ma dai ba adalci dai a lamarin gaskiya?
Eh to, idan aka ce ba a taɓa biyan 'yan kwangila ba, a kusan kwangila dama ta gaji a rashin biya a kan kari. Domin akwai waɗanda na sani Eh, tun da ya hau, shi sa na ce daga mafarin lamarin yadda kwangila take tafiya, akwai waɗanda kwangilan ma ya gada, akwai waɗanda biyan ma ya gaji, wato 'yan kwangilan.
Tun da ya hau fa ake zargi.
Gwamnati ce.
Wato gwamnati ce wanda ya gada, kuma za su kalli cewar shi ne dama ya kamata ya biya su. Idan kin bibiya, akwai waɗanda already sun gaji, shi kuma shugaban Muhammadu Buhari shi ma ya gada, wanda har yanzu akwai waɗanda ba a biya irin waɗannan kuɗaɗe ɗin ba. Amma ana iya samun wasu shafaffu da mai a jam'iyyance ko a gwamnatance wanda ake ganin cewar suna da kusanci da gwamnati da a ya zamto ana iya biyan su ta bayan fage, ko kuma waɗanda ake kallon cewar yawanci tun da manyan kwangilolin da ake badawa a ƙasar nan, ba a ɗaukan wasu mutane nan daban a gefe a basu kwangiloli. Yawancinsu an sha bincike, ko da hukuman wato bincike da ta'annati na Najeriya na kan lamarin kuɗi na EFCC za ta binciko kamfanoni guda kaza, wato sai a alakanta shi kuma yana da alaka da wani wane da ya taba zama kaza a gwamnati ko makamancin haka. So in dai matuƙar za ka iya ba su gudunmawa, za su iya biyan ka kuɗinka. Amma dai a wato ban san dalilin da ya sa gwamnati bata biya 'yan kwangila ba, domin Najeriya tana da kuɗin da ya kamata a ce ta biya su masu yin kwangila ɗin. Domin har yanzu idan mun kalli ko daga nan zuwa Kano, zuwa daga Abuja zuwa Kano, muna takaicin yadda Hanyoyin hanyar take har yanzu, wadda shekara 8 na shugaban Muhammadu Buhari ta wuce, mutane na ci gaba da mutuwa, ana ci gaba da yin hatsarurruka a wannan hanya din, wadda kuma ana shan wahala ba kankani ba.
Ana shan wahala
Kuma har yanzu wannan aikin yana tafiya hawainiya, babu alaman ana yin aikin ka'in da na'in da nufin za a gama shiga, kuma shekara 4n shugaban kasa Tinubu ya tinkaro, abin da ya rage bashi da yawa.
Ai ba ma sai ka je hanyar ka yanzu ka duba Suleja, hanyar nan fa har yanzu ana nan ana ta.
To yanzu hanyar Suleja Minna ko Suleja Minna da sauransu, to ana yin wannan hanyar tun Babangida Aliyu yana gwamnan Niger State. So shi sa nake faɗin akwai abubuwan da gado ake yi, amma dai akwai buƙata a ce an biya 'yan kwangila, domin 'yan kwangila ma suna ɗaya daga cikin wanda suke kawo walwala a tsakanin al'umma. In ka biya su, akwai kuɗa, akwai al'umma da yawa ƙarƙashin su wanda suke aiki ƙarƙashin kamfanonin su, za a kawo walwala. Kuma wato ana cikin takura da matsi a Najeriya da ya kamata a ce gwamnati ta yi duba da dukkan abin da yake iya zuwa wurin talaka ta biya. Ina ganin kaman abin da na sani kenan da ya kamata.
Bari mu je ga ƙoƙarin da gwamnonin Arewa ke yi ƙarƙashin shugabancin gwamnan jihar ka, Muhammad Inuwa Yahaya, cewa za su tara kuɗaɗe biliyan ɗaya ɗaya kowace jiha, kuma kowane wata za a ba da wannan kuɗi don a yaye talauci a kuma tunkari matsalar tsaro. Ya kake ganin wannan yunkuri na gwamnonin Arewa?
To ka san idan mutum ya yi yunkurin sa, Malam Umar, na farko ba za ka dakushe shi cewar ba zai yi ba. Ka gane? Amma sai dai ka kalli cewar wato akwai abin da in a cikin gidanku ake yi, ko mahaifinka ne ya faɗa, ka san abin da zai iya, ka san abin da ba zai iya ba.
Gaskiya ne.
Ka gane ko? Kuma kowa ya san haka a gidansu.
Haka ne.
Akwai abin da in ka faɗa ka san lallai baba zai iya kaza ko kuma baba ba zai iya kaza ba. To kai tsaye zan gaya ma cewa shine muna fatan haka idan hakan ya tabbata, domin tunda ana magana ne akan kawo ƙarshen matsalolin tsaro a yankunan mu na arewacin Najeriya, kamar taron gaggawa aka yi, da kuma matsi da ake ciki na rayuwa. To in dai irin gwamnan mu ne na Gombe wadda na sani, to ba zai iya ba.
A haka yake hukunci.
Me dalili?
Ba zai iya ba, saboda ai wato shi sa na ce maka kowa a cikin gidansu ya san abin da mai gidan zai iya yi, wadda to nema a cikin gidanmu kenan yanzu aka zo.
Misali
So akwai buƙatar Yawa, da kaina, sai a fara warware matsalar, shugaban ya warware matsalar jihar tukunna na matsi din, na talaucin, wace gudunmuwa ya ba da wajen warware wannan.
Ka fara misali da kanka.
Wato yanzu aka yi tambaya akan maganan kuɗin 'yan kwangila. Tuntuni kasancewa gwamnatin jihar Gombe an ce ita take kanta kwangila, kuma yanzu na baka amsa cewar ai to da aka ce ai duk abin da ka je an ce akwai kanshin gaskiya a wurin Malam Umar.
Amma an ce Kun bincika kuma kun haka ne.
So yanzu nan nake gaya ma cewar idan an biya kwangila za ka samu mutane talaka za su samu yalwa da sauransu. Menene gaskiyar magana, a gwamnatin Inuwa Yahaya na shekara 4 a jihar Gombe ma a matsi ake yin sa. Saboda haka kai dan jihar Gombe ne, idan mu ajiye aikin jarida babu walwala a jihar Gombe, a gaskiyar magana kenan. Sannan kuma
Amma ana aikace aikace ai, ga tituna, ga sola, ga
to ai in ka duba
Ko dai gwamnan naka ne kai?
A wai ya sani shi ma akwai tituna da
Malam Umar.
To akwai tituna amma ba masu bi, sannan kuma akwai tituna, sannan kuma babu ababen hawa da suke kaiwa da kawowa.
Gaskiya tonon asiri dai.
Yau in ka kalli yadda ya faru akan magana masu mashina ɗin nan, iya kiraye kirayen duniya da aka yi, gwamnan nan ya kalli halin da mutane suke ciki da yanayin yadda irin gudunmuwan ma da suka bashi a siyasance ya magance wannan matsalar ma, hakan bai iya yiwuwa ba. Sannan kuma yanzu ana maganan samar da 'yan sandan jihohi. A daga cikin irin wannan kuɗin da suka yi magana da su tara ko akwai kuɗin akwai wanda za a dinga biyan wa 'yan sandan jihohi. To yanzu sai ka kalli cewar shin 'yan sandan jihohi, Malam Umar, waɗanne ne ya kamata a ce sun zama 'yan sandan jihohi tukunna? Waɗanne irin mutane ya kamata yanzu ka duba ka ɗauka? Ba fa irin maganan marshal ne kuke kiran abun a Gombe ko menene?
Haka, marshal.
So marshal ko kuma irin karota ko wani makamancin haka ba. Idan aka ce an samu hali na irin wato rashin tsaro, to akwai buƙatar a ce ka koma in ma za ka ɗauka wannan ne, zan ba da shawara ne, watakila idan Allah ya ba su sa'a akan abin da suka ɗauki wannan shawara ko kuma wannan abin da suke ƙudurin nasu suka cimma wato ƙudurin, to ya kamata a ce yanzu an duba kamar yadda kasan sai an koma ana ɗaukan kamar yadda DSS take ɗaukan ma'aikaci.
Suka ɗau wannan shawara. To.
Kwarai.
Kamar ya?
Wajen bibiyan waye za ka ɗauka, waye shi, me asalinsa, wani tarihi yake da shi a wasu, saboda me Ai Za a zo a yi kitso da kwarkwata.
Kar a je a Kitso da kwarkwata.
Yawanci in an ɗiba za ka ga, ka san Allah ya ji kan Ali Kwara, ba wanda zai ce ba mai masanin tsaro ba ne a Najeriya, wadda da kansa yake faɗin cewar idan ka je ka samu 'yan banga, to su ne barayi. Ya faɗi irin wannan daban-daban. Kuma in ka duba abin da ke faruwa a arewa maso yammacin Najeriya, za ka ga 'yan sa kai suna ɗaya daga cikin wadda suka ƙara rura wutar rikici, wadda kuma sun yi amfani da wannan dama ne. Kuma still a nan, in baka manta ba, a wata rana Baki Asuwa ya taɓa gaya maka anan cewar buhu-buhu ya ƙwace daga wajen na bindigogi, yana commander na anti-thuggery a Zamfara State, kafin aka fara samun daman shiga campaign a wasu yankuna. Domin kuwa me 'yan siyasan za su komo suna aiki da irin waɗannan ɗin, su koma matsayin wadda su yi musu aiki a wajen farmakan waɗanda 'yan adawansu, da wasu kuma su yi amfani da daman da aka ba su na makamai wajen aikata son rai da yadda suka ga dama, wadda a madadin ka gyara tsaro a daidai wannan lokacin kuma an ƙara wato lalata wannan al'amarin.
Adawa. To, Allah kyauta.
Amin ya rabbi.
Na ga bakin ki na motsi, zaki wata tambayan komo saboda lokaci ya dan kawo jiki.
Yanzu Christmas gashi nan dai yana ta wannan karatowa.
Har da ƙarshen shekara ma.
Eh, to har da ƙarshen shekara. So zaka tiketin tafiya shine na jirgi kenan ko? Tiketin jirgi da muka karanta a jarida yanzu ya kai 300,000 misali a cikin jihohi. Yanzu tsakanin da Allah ya talaka zai sa kansa Zuwa da dawowa yanzu
To.
Talaka ne zai hau jirgi.
misali idan zan je Kano ko Jigawa,
Talaka.
Yanzu
zuwa da dawowa 600,000 fa.
Dama na san tambayar tana da alakan watakila kina so ki koma gida a jirgin sama.
A to shi ne, amma me ya haɗa talaka da jirgi?
Yawwa. Amma dai gaskiya
Ta san ita Adama ba talaka ba ce.
A lamarin yana karuwa kullum, kuma hakan shi yake kara wato sanya mu ci gaba da amfani da hanyoyin ƙasa ba don muna so ba. Domin ita kanta hanyar ƙasa, in kin duba yanzu, wanda yake tuka mota yana biyan kuɗaɗe da yawa ya zuba mai a motansa, wadda abin da muke zuba mai a yanzu wato zai maka kaman trip huɗu a da kenan na ka je Kano din ka dawo, ka je Kano ka dawo da kuɗin jirgi. Misali in ka sha man 80,000 misali, to wannan 80,000 ɗin 20,000 20 za ka je Kano ka dawo.
Ka dawo, tabbas.
So amma kuma yadda suke lissafin, ni gwargwadon masaniya ta akan abin da ya danganci tikitin jirgi, kin san a lissafinsa yana hawa ne yana sauka. Yawa, yanzu zaka iya dubawa ka ga ya sauka, yanzu kuma zaka iya dubawa ka ga ya hau. To saboda haka ina kallon cewar ko na farko dai harkar sifiri na jiragen sama a Najeriya, gaskiyar magana, ya fi ƙarfin talaka. Kuma
To in talaka bi hanya a sace shi.
In ya bi a sace shi. Sannan kuma in kina tunanin cewar wai yanzu muna expecting za a zo a waye gari a ce an koma biyan tikitin jirgin sama irin yadda muka sani a baya, ba na ganin cewar za a iya ƙara komawa ya koma.
Abu ne mai wahalar
Sannan kuma muna fa ƙara samun sababbin kamfanonin jirage din wanda suke ƙara shiga wannan kasuwancin, wadda da arewacin Najeriya ba mu da su, wadda kuma hakan ya kamata a ce su AA Rano, ga su Binani da sauran makamantan irin
Gaskiya ne. Ga su AA Rano, ga Binani.
Umza.
waɗanda sauransu, duka ana ƙara samun sababbi. Kiga lokacin da suke walta ake samun yalwan jiragen, muna ganin kamar a sannan ya kamata a ce an dan samu wato sassauci, domin gaskiya ma magana, Malam Umar, talaka yana da alaka da jirgi.
Sassauci.
Yana da alaƙa da jirgi?
Gaskiya yana da alaƙa da jirgi.
Ai, kai ma ba talaka bane,
Yawwa, yana da alaƙa da jirgi, domin talaka gaga ne shi, talaka hawa hawa ne. Yawa, sannan kuma akwai wanda ma zai ce ma, "Malam Umar, ka zo Abuja ka same ni," sai ya ce bari in saya maka ticket.
Saya maka.
So lokacin da ya siya ma ticket 30,000 ko 40,000 ko dubu an zo 80,000, yanzu kuma sai ka ga kai kanka ma watakila gare baka 300,000 ka hau mota ka taho na fasinja, in ka zo ka ɗan yi manage ka samu yadda ake ciki.
Sosai kuwa.
To a taƙaice dai abin da zan karkare da shi shine a wannan yana ƙara tabbatarwa da cewa Najeriya tana cikin matsi kenan, matsi ta ko ta wani ɓangare. Yawa, matsi ta ɓangare ta ko ta wani ɓangare, an duba babu inda yake da sauƙi. Ba mu taɓa wani ɓangare ba, ko ɓangaren asibitoci muka duba za ki ga haka lamarin yake. Ki tambayi dukan masu zuwa asibiti ne, ko ina magana ko da asibitin gwamnati, abin da zaka biya jiya da yanzu ba ɗaya bane ba. Abinda matarka za ta je a tinata da ake na mata da waye da sauransu menene, wallahi ya fi ƙarfin ɗan ƙaramin talakan yanzu ya iya biyan wannan kuɗaɗen asibitin gwamnati ta ko ta wani ɓangare. Yanzu ba jirgin sama ba kenan, kowane ɓangare ɗan Najeriya cikin matsi yake. Ita kuma gwamnatin Najeriya ta tara kuɗi, bata biya 'yan kwangila ba, Ba a yi wa 'yan ƙasa moro abin da ya kamata ba, ba a yi abin da ya dace ba.
Ba a yi abin da ya dace
An cire tallafin mai, dala ga yadda take ake fama da ita, sannan kuma ana ci gaba da biyan gwamnoni kuɗi suna dawowa cikin jam'iyyar gwamnati don a samu a maimaita cin zaɓe.
Subhanallah. Allah ya kyauta.
Amin ya rabbi.
To bari mu tafi kai tsaye, ina ga saboda yanayin lokaci ba sai mun tafi hutu ba, Adama. Ga lambar nan za a sanya mana akan akwatin talabijin, sai ku kira ku shigo wato a zagayenmu na ƙarshe don ku tofa albarkacin bakinku a cikin wato wannan tattaunawa da muke tare da Alhaji Sani Muhammad Kumo, wanda aka fi sani da Sanin Kumo, inda muke duba wasu manya daga cikin a labaran da muka karanto a cikin jaridun na wannan safiya. To ina ga kafin yawa, to ga kira na farko ma. To kiran ya katse. To ina ga bari mu tafi ana magana cewa 'yan majalisa za su tafka muhawara akan yiwuwar amincewa da ƙarin jihohi da ƙananan hukumomi ko a'a. A daidai lokacin kafin mu yi wannan magana, jiya ƙura ta turnike a zauren majalisa ta dattawa, inda Sanata Goje ya karanta wato wata oda da ake cewa wato jan hankali ko kuma kiran mutane zuwa ga doka ko saba lamba. Ya ka kalli wannan turka-turka da aka yi ta jiya da kuma batun jihohi din?
Sashi na 55 ya karanta ko?
Eh, lallai.
Wato abin da yake faruwa cewa shine ita majalisa, ka san irin yadda idan har aka ce babu irin su shi distinguished Senator Alhaji Muhammad Danjuma Goje da irin ayyukan da suke, irin Sanata Ali Ndume da sauran wanda suke ba da gudunmawa, in har matuƙar su da suke zama elders a wannan wato zauren majalisa din ba za su dinga takawa ita wannan majalisar birki ba, to wato za a koma kenan ana yin wato gwamnati ba tare da ita majalisar ba, wadda duba da in ka duba zuciyar gwamnatin ne majalisa din, ita ake kallo a matsayin wato kaman in ka kalli siyasar ƙasar, za a juya akalan abun ne kai tsaye zuwa majalisa a wato ta ƙasa. So the distinguished Senator Goje, in ka kula, sun tafka muhawara tsakaninsa da shi da shugaban majalisa dattijai, shi Sanata Godswill Akpabio, wadda in ka duba za ga har ma ya masa tai na cewar ya kasance a cikin wannan, to ya yi tirjiya cewa lallai sai dai a ci gaba da bin wato dokoki da ka'idar majalisa, wasu watse gabansa, kowa ya koma inda seat ɗinsa yake zauna, a tattauna aikin majalisa, sun da aikin majalisa aka zo yi.
ya
Shi kuma kaga yana maganan cewar wai wani aiki ne na gaggawa yake so ya yi na zuwa ƙarfe 1 rana a gurguje ya kai na maganan wato tambarin
mazan
jiya. So in ka duba wannan aikin shugaban kasa yake magana. In ka kalli yadda na kalli lamarin cewa shine wato su ba a zauren suna yau shugaban kasa aiki bane ba.
Oh, haka shi Goje yake nufi?
A to ai shi yasa ya ce kar a tsallake ka'idan aikin majalisa.
Ya kamata kowa
ya kamata ya watsa ya wasa baki a tattauna, amma kar ka ware wasu mutum biyu zuwa uku ku yi kus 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 da su a lokacin da ake zaman majalisa ba tare da sauran members da suke cikin wannan zauren sun san me kuke tattauna akai ba.
To amma da wannan wasu ke zargin abin da ya sa shi Sanata Danjuma Goje ke bakin jini ga fadar gwamnati, kusan koyaushe yana ƙoƙarin yin turjiya akan abin da fadar shugaban ƙasa.
Idan har zai yi bakin jini, Malam Umar, don ya faranta wa waɗanda suka turo shi wakilce su, Babu wata matsala dangane da haka.
ba wata matsala.
Domin al'ummar da suka ke wakilta su ya kamata ka nemi ka burge, ba shugaban kasa ba. Ina tabbatar maka da cewar da al'ummar Gombe ta Tsakiya ba su zaɓi shi distinguished Senator Danjuma Goje ba, da baka gan shi a zauren majalisar ba, da kuma bai tashi jiya ka ga yana ƙoƙarin ya a gyara aikin majalisar. Duk da na gan ya samu yabo sosai a wurin mutane da na bibiyi wato muhawarar mutane da aka tafka a kai da sauransu.
Kiraye-kirayen suna ta shigowa, Adama, suna ta Ta network.
Maybe network.
To kaga kuwa ba zai yiwu a ce wai shi ma ya zamto kamar yadda ta cewar ya zamto da answerable to, suna amsawa ne kawai da duk abun da Akpabio ya yi ko kuma ya so ya zartar kawai a wannan zauren majalisa din, wanda su tsofaffin gwamnoni ne, ba ma magana gwamna ba, ai sun ga ba Akpabio ba ma daga cikin wato shugabannin majalisu wanda ba Akpabio ba, kuma ba gudanar da irin wannan din ba. Ya amma kaga ya to kai tsaye ne ya tashi mai mataimakinsa, ya amshi kujeransa, sannan kuma ya inviting din waɗannan su zo su tattauna wata magana wadda shi Sanata Goje ya amincewa.
Na ce ya kamata da sun fita.
Sai dai a fita wajen majalisa.
Yawa, su fita waje.
Yawa, inda a cikin zauren majalisa za a tattauna wannan, to ya kamata sai a tattauna batun ne. So kaga shi Akpabio, a yadda na fahimta cewa shine shi shugaban kasa yake so ya kai wa wancan aikin da ya ce na tambarin 'yan mazan jiya. Kaga ya kamata a ce an tashi daga zauren, daga wannan zaman, in ya so a yi wannan magana din. Wato wannan shine ya sanya kake kallon cewar ko kuma mutane ke ganin Danjuma Goje na yin bakin jini a A fadar gwamnati.
To, a fadar gwamnati. To, mu je ga maganar jihohi. A Gombe ba mu da wannan.
Waya kuke Gombe, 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 ko saboda ku yan Gombe.
To, a Kano za mu je ko Jigawa? A Gombe akwai maganar ƙananan hukumomi har 16 da za a ƙara. Abin mamakin shine ƙananan hukumomin nan 11 ne Gombe take da shi, amma ƙarin da ake so har 16. Wasu na ganin cewa to wannan abu bai yi ma'ana ba, me yasa ake son a yi haka? Akwai ƙarin jiha a Kano, akwai ƙarin jiha a Bauchi, akwai musamman jihohin nan ma na Igbo kusan kaf ma suna da, akwai wata jiha ma da wata jiha da take neman jihohi biyu ma a cikinta. Irin jihar Rivers ma biyu take nema. So ya kake kallon wannan? Za a karkare da amincewa da wannan jihohi da ƙananan hukumomi? Adama ta ce mu daina zuwa Gombe.
A waje.
To, ai Malam Umar, jihar Kano ba ta daga cikin wadda take neman additional local government.
An cire ta a ciki ko wannan karon ba ta ciki?
Ba na jin Kano.
Oh, babu Tiga din na a ciki ko?
Yawwa, Tiga jiha take buƙata. Muna magana, ina magana ƙananan
Oh, ƙananan hukumomi, Kano babu.
Ba ta cikin.
Yawa, Tiga.
Ita jiha take buƙata. In an samu za a ba da Tiga State ne ko Tigare, ina ganin yadda suka sanya suna din. Amma yanzu in ka karkatar da abin ka je jihar Gombe din, sai ka kalli cewar kai da kake da ƙananan hukuma 11, 11 ba sun yalwatu ne? Wannan 11 Yawa, abin da ya sa kika ga na yi maganan Gombe, wato 44 local government muke da shi a jihar Kano.
Ya yi tunanin ƙari.
Kuma na san ƙananan hukumomin kusan da yawa, kusan 44 ɗin, sai in ce kusan na san su kusan gaba Amma
Duk kaje.
Kano.
A Kano. Jihar Gombe 11 local government ne kawai. Sannan kuma in kin duba za ki ga misali daga akwai inda ake tafiyan kilomita masu yawa daga wani kai, yanzu in ka ɗauki daga Gaya yanzu a'a, ina magana yanzu ka ɗauki daga Gaya misali zuwa Doguwa ko kuma zuwa Tudun Wadan Ɗan Kade, kaga ai tafiya ne za ka yi mai nisa a cikin wannan jiha din misali.
Akwai buƙatan ƙarin dai Nesa
To mu kuma yanzu in ka kalli yadda ƙananan hukumomin namu suke, sai ka ga in ka ce kana son additional ko a ƙara maka ƙananan hukumomi, ya kamata a ce naka ya ƙoshi, ya samu duk wani aikin gwamnati da ake da buƙata, duk wani abin da ake da buƙata a wannan ƙaramar hukumar, har wani garin ma ya zama wani babban garin da ya kamata a ce an ƙara masa.
Amma Akko da za a raba ta kashi uku bai dace ba, saboda Akko tana da girma, ƙaramar hukumar ka ce.
Akko Tana da girma, an sha kuma yin yunkurin raba ta, kuma abun bai yiwuwa da sauransu menene. To idan aka ce sai an raba, kasan dai mu nan iyakaci zantawa ne kawai namu yau, wasu ba za mu iya cewa ba za a aiwatar ba ko kuma za a aiwatar makamanci da haka da sauransu.
Za mu aiwatar da wani.
Amma watakila ko hakan ya iya zama ci gaba, dan in ka ce kada a ba wuri local government, watakila mutumin da yake wannan wurin ya ga cewar kai kuma kana masa zagon kasa ko kana kyashin cewar sababbin shugabanni da sauransu da samu, watakila hakan zai iya sanya a iya samun ci gaba watakila.
kyashi, saboda sai an samu sababbin shugabanni kansiloli da sauransu. A samu ci gaba.
Amma dai gaskiyar magana, na tabbatar da lokacin ƙananan hukumomi 11 ba su yalwatu ba. A ɓangaren jihohi kuma, ni ka ga mun san statistics ɗin nan da muke da shi a Najeriya, ga matsalolin da muke ciki a 19 states, ka gane? So za ka iya samun cewar akwai gwamnonin da ko nawa za ka biya su, akwai wurin da ba su taɓa shiga ba. Ba wato ba ma wani riba, bari ma misali a jihohinsu, bari ma misali ma ba sai ka je wani wuri ba, nan jihar Kano ne aka yi wani dan gobara a wani wuri da ake ce mishi Rimin Zakara. Na tabbatar ma gwamnan ya ce bai taɓa jin sunan ba.
Eh?
Kwarai kuwa.
To.
Ya ce Na unguwa ce.
Local government ne ko?
Ah, sai dai Unguwa ce ko
Oh, unguwa ce.
Unguwa ce ko ƙauye ne.
Kano tsakani da Allah tana da faɗi ai, tana da girma.
Ya ce bai taɓa jin sunan ba, tsakaninsa da Allah bai taɓa jin sunan ba.
To amma Kano da yawa
In ka kalli aka ce yanzu baka zuwa campaign, akwai wurare da dama wanda ba za a shiga ba, wuri da yawa wanda ina ganin saboda suna da nisa da headquarter jiha ko makamancin irin wannan, watakila sai ya sa ba sa iya samu su mori
Gaskiya.
To akwai buƙatar jihohin kenan.
ayyukan gwamnati. To a yanayin ƙasan ne za mu duba, Malam Umar.
Ana so a kai su 50 kamar yadda Amurka take da
A to, yanzu Amurka, yanzu zaka kwatanta Najeriya da Amurka?
Tsakani da Allah babu.
Yanzu Amurka da ana tafiyan awa 8 a jirgin sama daga
New York
New York zuwa Florida, zaka tafi 8 hours.
Ko zuwa Washington.
A jirgin sama, a jirgin sama.
A jirgin sama zaka tafi awa 8, wadda kuma United States ake magana of Amurka.
Babu inda za a yi wannan tafiya a Najeriya.
A Najeriya Ba mu da bukatan.
Awa 8.
Za ka je umara.
Yawa, 36 state ɗin nan ma dai ba a gama da matsalolin su ba. Saboda haka mu muna maganin cewar gara 'yan majalisu su mai da hankali wajen yadda za a yi, wato su tsaya tsayin daka su yi al'ummar da suka zaɓe su aiki, dan a samu shugaban ƙasa a ba da dama a yanka yakan 'yan ta'adda. Ina ganin in Najeriya ta zauna lafiya, ya alabashi daga baya ana iya yin irin waɗannan ɗin, domin in ka duba za ka ga mutanen Biafra ba su daina neman ƙasar Biafra ba ko?
Ba su daina.
Yawa, ana suna nan suna ci gaba da yin duka ta'addancin su. Kuma da na faɗi wannan ma, an ka duba sai ka ga cewa shine mu da yanzu kan ma arewacin Najeriya muna buƙatar mu samu zaman lafiya tukunna. Idan an samu zaman lafiya, in ya so alabashi ko za a ƙara jiha daga baya a iya ƙarawa. Domin yanzu mu 'yan ta'adda sunan mu, in baka manta ba, a baya mun wakilci sunan Boko Haram a Najeriya a matsayin mu na 'yan arewacin Najeriya. Yanzu kuma muna wakiltar sunan bandit ne, wadda duk inda aka kai hari ko aka yi wani abu da sauransu, za a ce bandit ne daga arewacin Najeriya. Amma in ka duba ko Boko Haram daga kudanci kuma, za a ce unknown.
Eh, mun karanta ma yau ɗin nan. Mun karanta a Rivers,
Wasu kenan waɗanda ba a san ko suwaye ba. Amma kaga mu arewa an san mu suwaye. So mu ne 'yan ta'addan muke kaiwa hare-hare.
To amma ya za a yi a canza wannan narration ne bature ke cewa, ya za a canza wannan fahimta, gurguwar fahimta da aka yi wa arewa, koko dai daga 'yan jarida ne?
Ni gaskiyar magana, da matar kuwa ka ɗana mata dan a jefa ta a cikin wannan ɗin. Saboda haka wannan narration ɗin, muna da yakinin cewar Allah ne zai canza mana shi bisa kyakkyawan niyyar mu da nufin mu na mu 'yan arewa. Domin wato in tabbatar maka da cewa mun san ba wanda muke kallon sa da nufin cewa muna kinsa ko kuma don mu yaƙe shi ko don mu kashe shi. Duk abin da za ka faɗi akan mutanen arewa, to arewa ma Malam Umar, musulmi nake magana akai. Gaskiyar magana kenan. Saboda ai yanzu wanda ba musulmi ba ya ce kai ne ai kake kashe shi.
Haka suka ce.
Eh, ƙwarai kuwa, ya ce kai ne kake kashe shi. Saboda haka mu muna da yaƙinin cewar babu wani wuri da wani zaure da ake tattaunawa a cikin al'ummar musulmi, ko a masallaci ko a ɗakin taro ko a cikin gida, a ɓuya a tattauna da cewar a je a farmaki su wane ko a kashe su. Saboda haka duk wanda aka gan shi da bindiga daga cikin mutanen arewa yana ta'addanci, dan ta'adda ne. Mu ma mun da dan ta'adda ne, kowane yare ne, kowane kabila ne. Saboda haka mun amince da gwamnati ta yaƙe shi, ba ma kuma goyon bayansa, kowane ne shi da mu gan shi.
Kuma ba ma goyon bayan sa ba.
Amma babu wani zaure da muke da shi ko kuma wani masallaci ko wajen meeting da ake meeting a nufin cewar bari mu yaƙi waɗannan mutanen ko kuma don wani sauransu.
Gaskiya babu.
Babu wannan a ciki a dangane da arewacin Najeriya. To yanzu an haɗa kai kenan, ɓangaren Kiristoci na ɓangaren arewacin Najeriya suna kallon mu a matsayin cewar muna kashe Kiristoci, sannan kuma haka mutanen kudu suna supporting wannan. Kuma ana maganan cewa Bafulatani, ba zan tsallake wannan magana ba. Yau wasu Bafulatani shine dan ta'adda, ko kuma duk Bafulatan da ka gani dan ta'adda ne. In ka kalli irin wannan, wanda nan kwana kusa ma aka ce an haɗa sabon sarkin Hausawa a jihar Kano na ɓangaren Kiristoci, wanda suka naɗa makansu da kansu.
Haka ne.
To muna musu fata alkhairi, Allah ya ba da sa'a.
Allah ya kyauta. Ina ga in babu wata tambaya, da yake lokacin ya tafi kuma mun samu matsalar kiraye-kirayen waya. So da fatan za a yi mana ahuwa akan wannan tangarɗa da muka samu ta na'ura. A duka-duka anan za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin bakon namu, wato Alhaji Sani Muhammad Kumo, wato Sanin Kumo, dan siyasa, dan kasuwa kuma mai sharika al'amuran yau da kullum. A madadin abokiya aiki Adama Garba Kaugama, a kuma madadin Mr. Suleiman Hassan da kuma Obed wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Febo ta sada mu da ku. A madadin Mr. Ruben Okala, babban manaja na wannan gida, da kuma babban producer ko babban shugaba, wato Abdulwahid Odishile, ni Umar M Gombe nake cewa mu kasance lafiya. Masalam.